يا ابو السجاد حبك غالي، انت الحبيب العايش بدلالي.
Na'am. To alhamdulillah, yan uwa masu kallon mu da sauraron wannan shiri mai albarka. Insha Allah mun dawo daga ɗan ƙaramin hutun da muka je mu, kuma za mu ɗora daga gun da muka tsaya. Allah ta malam, sannu mu da dawowa.
Sannun ka dai malam.
To insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Daga ciki za mu so mu ji kamar alaƙar Abul Fadl Abbas da imamin zamaninsa Imam Hussein alaihi salam. Sannan mu je mu a gaba insha Allah. Ga ta malam, ko ɗan ce wani abu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Abul Fadl Abbas, alaƙarsa da Imamul Hussein alaihi salam alaƙa ce ta mai bi da jagoransa,
Na'am. Na'am.
wanda kuma ya zama mai bi ɗin yake biyayya akan basira.
Na'am. Kamar yadda muka ambata.
Kamar yadda muka ambata a baya.
Na'am.
Domin da yawa idan mabiyi yana bin wanda yake bi, sai ya zamanto yana bin sa ne ba akan asasin basira ba, to zai zama irin yanayin da al'ummu da yawa na baya suka yi wa annabawa.
Subhanallah.
Babban misalin da Ƙur'ani ya ta zuwa da shi, ya yi ta mana bayani akan Banu Isra'il.
Subhanallah.
Banu Isra'il 'ya'ya ne na manyan mutane, 'ya'yan Annabi Yaƙub ne
Na'am.
da zuriyansa har zuwa zamanin Annabi Musa.
Na'am.
Sun yi ta saba wa annabawa. In annabi ya ce su yi nan, sai su yi can.
Na'am. Subhanallah.
Me yasa? Saboda me? Saboda ba su da wannan basira din, saboda sun kasa yin biyayya din.
Na'am.
Me yasa? Saboda daga cikin dalilan shine ba su da irin waɗannan iyaye mata din kamar babar Abul Fadl Abbas.
Na'am. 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 Wato haka malam, nasaba tana da matuƙar muhimmanci.
Saboda haka kira ne, darasi ne babba da za mu ɗauka akan cewa lallai iyaye, musamman mata da maza, su kula da cewa yana da kyau ka zama mai kyau a ɗabi'a.
Na'am. Na'am.
Saboda takhayyaru linudufikum, hadisi ya ce ku zaɓa wa nudufarku, wato 'ya'yanku, tsatsanku.
Na'am. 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 Na'am.
Fa innal irqa dassasun.
Na'am.
Saboda shi wannan jinin ko jijiyar ana gadatta, tana tasiri.
Wato akwai yiwuwar misali inda mutum zai auri wata ballagaza, wa iyadu billah, sai ya zamanto 'ya'yansa ma sai ga a samu irin wannan, ko kuma a cikin jikokinsa.
Sannan ma kuma mutum ba zai damu ba.
Subhanallah.
Mutane ba za su damu ba idan wani mutum mara asali ko wanda bai fito daga wuri mai kyau ba, idan ya wani shirme sai aka to ai dama ya dace, kamar shi ya cancanta ma ya yi.
Subhanallah.
Amma idan wani ya yi abin kirki, sai ka ji ana ai iyayensa ne,
Ah, eh, ya ce abin asali ya samu.
ai asali ya samu, ai ya gada.
Eh, ai babansa ai.
Sai ma ka ji ai dan baka ga babansa ba ma.
Allah sarki, ƙwarai ƙwarai, akan samu haka.
Ko ya ce aka kai ta gidan miji, sai aka ga tana da hali na kirki, sai a ce ai dan ba ku ga mahaifiyarta ba.
Haka, ƙwarai ƙwarai da gaske.
To wannan nukuda ce muhimmiya, wato wani marhala ne, wani gu ne da ya kamata mu mai da kai a gurin.
Na'am.
Cewa Abul Fadl Abbas a wannan zamanin yana da mamaya, yana da wanda suka kwaikwaye shi, yana da wanda suka gaje shi, yana da wanda suka bi tafarkinsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka tsaya wa addini, ka tsaya wa gaskiya, ka tsaya wa adalci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan za ga hatta waɗanda ba musulmi ba suna yi.
Allahu akbar.
Tun zamanin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama da Ƙuraishawa suka takura annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka yanke zumuncinsu, suka yanke hudda tsakaninsa da su, suka ce ba za su siya gurinsa ba, za su siyar ba, ba aure, ba mutunci, ba zumunci, ba kaza.
Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Subhanallah.
Akwai mutum biyar da suka tsaya suka ga su ba musulmi ba ne, amma suka ga cewa lallai wannan bai kamata ba a mutuntaka.
Na'am.
Shine mai waƙe ma ya waƙe su, ya yabe su, ya ce ya al'amrin atahu ba'da hishamin khamsatun innahum fatal atta'u wa zuhairun wa mud'im ibn adiyin wa Abul buhtari min haisu sha'u.
Allah. Allah. Allahu akbar.
Yace khamsatun bayyatu ala fi'il khairin hamida subuhu amrahum wal masa'u.
Na'am.
Yace mutum biyar ne suka je suka warware wannan, suka yi ƙoƙarin su warware wannan ta'ahud din ko kuma mummunan mataki da aka ɗauka akan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, aka rataya a jikin Ka'aba.
Na'am. Takunkumin. Subhanallah.
Da suka shirya, ɗayan ya ce idan na samu na biyu zan je.
Na biyu ya ce in na samu na uku zan je. Na uku ya ce da zan samu na huɗu zan zama na biyar.
Allahu akbar. Kawai sai gashi sun zama biyar.
Sai ga su sun haɗu. Suka shine yake cewa hamida subuhu amrahum wal masa'u.
Allah.
Wato da yamma da safe ta gode wa al'amarin su tunda ba lokacin ba su yi imani ba.
Allahu akbar.
Sai ke cewa da suka je za su wance wannan takurawa da aka yi manzo, sai suka gama ai har gara ma ta cinye, ta yi kishin Annabi sallallahu alaihi.
Takunkumin. Allahu akbar.
To duk wani mazalumi a duniya yana da kyau a kishinsa.
Allahu akbar.
Yana da kyau ya samu irin su Abul Fadl Abbas su tsaya masa.
Allahu akbar.
Ko da kuma waɗannan mutanen, ko da wannan mutumin shi ba musulmi ba ne.
Gaskiya ne.
Domin addinin musulunci addini ne na mutuntaka, ba addini ne kawai na wanda ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi ba.
Mutuntaka. Gaskiya ne. Iya musulmi ba. Gaskiya ne.
Manzan Allah annabin rahama ne.
Gaskiya wato gata malam, wannan ya tuna min wata magana da jagora sai da ka'idi ya yi kamar shekara 2 ko 3 da suka gabata a ranar wafatin Imam Khomeini.
Rahmatullahi.
Yake cewa duk wata harka, duk wata tafiya da take gaba da Amurka da Isra'ila, to muna tare da ita. Duk waɗansu mazlumai a duk duniya nan, a duk inda suke, ko ya suke, ko musulmi ne ko ba musulmai ba, to matuƙar su mazlumai ne, raunana ne, to muna tare da su. Wato kenan kaga baran da za a haɗa inuwa da azzalimi kenan.
Zai yi.
Wato kai tsaye kamar cewa yake muna gaba da azzalumai, wato ba mu tare da azzalumai.
Ko su waye kuma.
Ko su wane ne. Sannan muna tare da raunana kuma.
Kuma ko su wane.
Kuma ko su wane ne.
Wannan ai
Kaɗin yan adamtaka.
Wannan shine abin da Amirul Mumin ya faɗa, yake wasiya ga Imam Al-Hassan Al-Mujtaba da Imam Al-Husain alaihi salam da 'ya'yansa. Yake cewa kuna lizalimi khasman.
Khasma. Allah, Allah.
Ku dinga yin husuma da mugun mutum, kar ku yadda da shi.
Allahu akbar. Kwata kwata.
Walil mazlumi aunan. Wanda aka zalunce shi kuma ku taimake shi.
Wato bala haka idan in kaga wani tare da azzalumai ya makale musu, kai ka san akwai katuwar ayat tambaya kenan tare da shi, ko wane ne kuwa.
Illa zama a wurin azzalumai tana janyo mutum ya shiga wuta.
La hawla wala quwwata illa billahi.
Ba kawai tare da su ba, hatta mutum ya ji yana son su.
La hawla wala quwwata illa
Ba kawai ma ya ji yana son su ba, kamar Qur'ani ya yi ta'abiri, wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ka ku karkata, ku dan ji maili, ku dan ji kuna dan sha'awar su. Shine abin da Imam Zainul Abidin ya gaya wa wannan daga cikin ɗaya daga cikin sahabbansa, wannan yake cewa da shi mai yawan raƙuma.
Yau Imam Kazim ko?
Imam yake cewa da shi, a kai da kake bawa raƙumanka haya, wato komai naka ya daidai illa abu ɗaya. Menene abu ɗayan nan? Shine kana bawa azzalumai haya kayanka, kana son su. Sai ce ba na son su, kayan haya nake ba su. Sai ce ba ka son su je su dawo lafiya? Wannan san da kake azzalumi ya je da lafiya,
Ya je ya dawo lafiya saboda ya biya ka kuɗin hayarka.
Shine mara kyau.
La hawla wala
Ka dubi yadda musulunci ya tsani zalunci zuwa ga wannan haddin, saboda zalunci bai yi ba a addini da mutuntaka da rayuwa da yau da jiya da gobe.
Wallahi. La hawla wala Bai ba wallahi.
Abul Fadl Abbas ya tsaya a gaban azzalumai, musamman lokacin da Shimr bin Zuljaushan ya yi masa tallan cewa a ranar Ashura ya masa magana cewa ka dawo gare mu, ni zan nema maka mafaka,
Yawwa. Ya musu bara'a malam. Sai ya zama za a kashe shi ba.
Za ka tsira da kai da yan uwanka. Abul Fadl
Shi wancan yayi ne saboda kabilanci ko?
Saboda yana ganin shi yana da kusanci Abul Fadl Abbas ta ɓangaren mahaifiyarsa, to bari ya yi amfani da wannan fursa din da bari ya shigo ta nan.
cewa kusanci da
Kaga wani shaidanci.
Shedanci fa.
Ya raba shi da wa? Ya raba shi da imami, ya raba shi da alkiyama, ya raba shi da lahira, ya raba shi da aljanna.
Imam Hussein, da gaskiya. Kwarai kuwa, ya masa hasarar duniya da lahira. Subhanallah wa iyadu billah.
Imam Hussein, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake son sa ina son sa, Allah ka so wanda yake son Hussein.
Allah, Allah, Allahu akbar.
Abul Fadl Abbas ya san manzon Allah ya ce Allah ka so wanda yake son Hussein, Allah ka ƙi wanda yake ƙin Hussein.
Allahu akbar. Allahu Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai ya bar faɗin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dawo faɗin Shimr bin Zuljaushan, wanda Shimr bin Zuljaushan Sanda ya hau kan ƙirjin Imam Hussein alaihi salam zai yanka kansa, zai cire wuyansa mai albarka, sai Imam Hussein alaihi salam ke cewa ka ɗaga ni, kakana zai baka alkausara.
Allahu akbar.
Sai wa sai yake cewa da shi Imam Hussein yake cewa da shi, sai shi Shimr sai ya raddi ga Imam Hussein, ya ce bai ya san aljanna, shi dan abun hannun sarki yake so.
Subhanallah.
Amma Abul Fadl Abbas sai ya zaɓi Imam Hussein alaihi salam.
Alhamdulillah. To insha Allah gata Allah ta'ala saka alkhairi.
Amin.
Insha Allah gata malam za mu dan gayyato Malam Sani Aliyu Ƙofar Kaura Katsina, insha Allah ya burge mu a wannan rana ta Maulidin Abul Fadl Abbas insha Allah. Gata malam, bismillah. Insha Allah muna fatan ku burge mu da baitoci masu albarka na Abul Fadl Abbas. Muna muku murna wannan rana mai albarka insha Allah. Bismillah. In zai yiwu yawa a kashe sautin talabishin din, sai kawai a yi waken, a rage volume din, a kashe ne, a kashe saboda muji, a kashe volume ta can, Malam Sani.
Na?
Eh, ku kashe volume din TV ku sai ku yi waken haka.
A kashe baki ɗaya?
Eh, sai ku yi waken ba saboda sautin yana shigowa.
To insha Allah to.
Yawa, bismillah, bismillah.
Now.
Bismillah, bismillah, mu je.
To.
Sautin kawai za a kashe, yawa, ba
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala
Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum
assalam.
Hakika ina taya mu murna da
Har yanzu akwai volume ɗin, ku kashe volume ɗin gaba ɗayansa sai ya zama to kawai kun yi waken insha Allah.
Masha Allah. A hakika ina ce al'ummar musulmi murna da wannan lokaci da wannan munasaba ta wannan bawan Allah, jikan manzon Allah, kuma ramzi ga dukkanin sadaukarwa, shine Imam, shine Sayyidina Abul Fadl Abbas, wato dan Sayyidina Aliyu kuma dan Sayyida Ummu Bani alaihi salam.
Ahsantu.
To insha Allah, kamar yadda aka ɗan buƙaci a ɗan shirya wasu ɗan abubuwa, na san dai ko ba yawa dai masu sauraro za su da kallon mu za su iya yin haƙuri da irin abin da ya samu.
Masha Allah.
To, maraba da kai nake ɗan ƙwarai, jikan manzo madaukin ruwa. Abul Fadalil Abbas jarumi, happy birthday muke yan uwa. Maraba da kai muke ɗan ƙwarai, jikan manzo madaukin ruwa. Abul Fadalil Abbas jarumi, happy birthday muke yan uwa. Abul Fadalil Abbas ɗan ƙwarai aka haifa yau muke yin ado. Shi ne jarumin Karbala wannan da ya ɗauki tsalkar ruwa. Assalamu alaika ya bana Rasulallahi, ka amshi waƙata. Assalamu alaika ya bana Rasulallahi, ka amshi waƙata. Assalamu alaika ya ɗan amirul mumini na ka kyauta. Assalamu alaika ɗan Ummul Banin, Allah ku kai da. Assalamu alaika ɗan Ummu Bani na ku Allah ya wagata. Assalamu alaika ramzin dukkanin wanda a yau ya kokarta. Assalamu alaika ya tambarin tsarori mai yawan kyauta. Assalamu alaika ku ne kuka yaƙi ku kuka fafata. Assalamu alaika ya salihin bawan nan mai yawan bauta. Salamu alaika maulana, ya rai murna da waƙata. Happy birthday nike yi ma, na zo ne da na ma kyauta. Happy birthday nike yi ma, happy birthday na zo umma, na gode da dukan kyauta. Maraba da kai muke ɗan kwar, jikan manzo maɗaukin ruwa. Abul Fadalil Abbas jarumi, happy birthday muke ɗan uwa.
Allah nake ambato daga farkon fara waƙina. Wannan Allah nake ambato daga farkon fara waƙina. Wanda zan yi wa maɗaukin ruwa jikan masoyina. Kane a gurin Imamun Hussein babban gwarzo macecina. Yau ranar maulidin wanda ya cika alkawarinsa Maulana. Gwarzon yaƙi maɗaukin ruwa zan yi wa baitukan gaisuwa. Kira Allah salati da dawa Muhammadu annabi tsarki. Rahamar Allah da ke sauka a cikin bayansa koyaushe. Mabuɗin dukkanin alhairin da ya kulle ko yake ƙunshi. ‘Ya'yan manzo nake ƙauna, da yabo ni ba ni yin kushi. Ni kullum su nake ambato, maki na siya ni tsinke ruwa. A cikin begen na sa auliya waliyai ba ni mantawa. Ruhun Lasidi Al-Musawi na Farisa dole zansawa. Sai sai kamnaki wanda ya gaje sa gurin hidimtawa. Maulana Sidi El-Zakzaky Allah ya ƙara karewa. Imam Mahdi ina gaisuwa da maulidin Abbas garkuwa. Abul Abbas ya ɗan kware aka haifa yau muke yin kware. Shi ne jarumin Karbala wannan da ya ɗauki salkar ruwa. Shi ne jarumin Karbala wannan da ya ɗauki salkar ruwa. Wane ne Abbas kucewa maulidi a yau ɗan uwa? Wani gwarzo jarumi ne a Karbala wanda ya je ya ɗebo ruwa. Abbas kane ne gurinsa Imamun Husaini sun shakuwa. Da juna ko da yaushe suna tare samsam ba su yin rabuwa. Dan Imamu Ali ne shi ma dan Umma Bani na babbar uwa. Bayan wafatin ta Fatima Az-Zahra uya nana, da Imamu Aliyu ya auro Umma Bani na kubi ni baitina. Sunanta Fatima binti zan mamar abin ƙauna. Lakabinta Ummu Bani na uwar 'ya'yan abin ƙauna. Uwa ce wacce ta kai uwa mai korewar dukan damuwa. Ku sani ita ta fito ne gidan jarumta inda ba tsoro. Sannan mahaifin Abbas Ali ne mai tarwatse taro. Gwarzon yaƙin Badar, Uhudu da Hunain mai maganin kwaro. Wannan ya sa shi Abbas baya shakka, sannan baya jin tsoro. Assalamu alaika Maulana, ka yi gadon ɗaukaka baiwa. Maraba da kai muke ɗan ƙwarai jikan manzo maɗaukin ruwa. Marikin tuta Abbas jarumi, happy birthday muke ‘yan uwa. Marikin tuta Abbas jarumi, murna muke ‘yan uwa. Marikin tuta Abbas jarumi, mu murna muke ‘yan uwa. Maraba da kai muke ɗan ƙwarai, jikan manzo maɗaukin ruwa. Ranar 4 ga watan Sha'aban aka haifi Abbas ɗan Haidara a Madina a shekara ta 26 ta bayan hijira. Sidi Abul Abbas ne kanin Sidi Abul Abbas ne kashin baya na Imamu ɗan Zahara. Idan Abbas na guri, Imam Abbas na guri ba mai yi wa Imam gargara. Imam Hussein na ji da shi a yaƙi shi yake garkuwa. Ana yi mai laƙabi da Abul Fadalil masoyina. Kamar Lubanun Hashim ake ta kiransa Maulana. Kyakkyawan mutum ne hakika Abbas kiɗa na manzona. Babu lawa ita ake ce mai ƙofar bukatuna. Wazo a gurin ka Maulana zai dace da yawan baiwa. Abbas mai yawan kyauta, barkin tuta ta Maulana. Kuma tuta ba a barago sai mai ƙarfi da imana. Sadauki ne mara tsoro, amintacce masoyina. Wallahi Abul Abbas ya yi dan ya cika alfahar dina. Garkuwa ga Imam Maulana ya laye mai yawan baiwa. Garkuwa ga Imam Maulana Allah ya mai yawan baiwa. Tsoron Allah gurinsa Abbas ya wuce in faɗi a waƙata. Hamilin luwaɗi madaukin tuta mai yawan bauta. Na musamman ne Imamu Ali ya baiwa Imam Musa kyauta. Ga wanda Imam Ali ya haɗa da Imam Musa ya alaƙanta. Yarda je mai yawan yarda, ka yarda da ni madaukin ruwa. Shi ne babban wakilin Imamu Hussein a Karbala duba. Abbas ne ya fi kowa gurin hidima jikan Nabi babba. Shi ke gadi na hemomi, Abbas ke kore 'yan gaba. Shi ne ya je ɗebo ruwa kuma ya kasa sha kudu duba. Shi ne ya je ɗebo ruwa kuma sai ya kasa sha duba. Ma'ana ya zo ya sha, ya tuna da Imamun Husaini bai sha ba. Daga nan ya kasa sha, ya ɗebo ya nufo fagen su 'yan gaba. Makiya suka yi mai ƙawanya ya faɗa da 'yan gaba. Suka sa kibiya a saukar ruwa ya zube bai kai madangi ba. Suka sa salakar ruwa kibiya ta zube bai kai madangi ba. Ya riƙe tuta a hannu ya fafata bai bar jihadi ba. Suka sare mai ɗayan hannu ya riƙe da ɗayan kudu ba. Suka sare ɗayan ya sa baki bai bar tutar ta sauƙi ba. Suka sare ɗayan ya sa baki bai bar tutar ta salle ba. Haka nan makiya suka mai ƙawanya har yau yanzu bai duba. Haka nan makiya suka yi mai ƙawanya sai da yanzu bai duba. Imam Hussein madauki na, Imam Hussein maceci na, Abul Abbas maceci na, ni kai zan yi wa baitukan girma. Imam Hussein maceci na, zan yi wa baitukan giwa. Da Imam Hussein ya gan shi a kwance ce Allah gwanin babba. Da Imam Hussein ya gan shi kwance ce Allah gwani babba. Ya taho don ya ji muryar kanansa zakar makiyansa 'yan gaba. Yau sun karyan ƙashin baya, maula ya faɗi kudu duba. Halimin nasirin yanzu na Imam ya faɗi ya duba. Halimin nasirin yanzu na Imam ya ke faɗi duba. Halimin magisin magisina haka ya faɗi duba. Imamu yana faɗi babu Abbasuwa ya rage kudu duba. Iyalan annabi sun yi kuka na rashin nan Abbas duba.
Masha Allah. Masha Allah.
Iyalan annabi sun yi kuka na rashin ɗan uwa duba.
Allah ya gawata malam, mun gode ƙwarai. Masha Allah. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Wayo Allah Abbas dan Alkawar duba.
Insha Allah, mun gode ƙwarai. Allah saka da alkhairi. Malam Sani, muna godiya ƙwarai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ba da lada. Insha Allah mun gode ƙwarai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya tashe ku tare da Abul Fadl Abbas, ya tashe mu baki ɗaya tare. Allah ta'ala ya sanya mu a cikin cetonsu, ya ba mu ikon yin koyi da su dan alfarmar manzo da iyalan gidansa. Allah ta'ala biya dukkan bukatun alkhairi. Mun gode ƙwarai, kun faranta ran muminai masoya 'ya'yan gidan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Masha Allah, masha Allah. Allah ya barkaci zuriya. Allah ta malam, kun ji irin tabligin da waɗansu bayan Allah suke a cikin ta hanyar waƙe, abubuwan da suka shafi Abul Fadl. To gashi ta hanyar waƙe ya waƙe waɗansu ta nan za su ji su kuma. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Insha Allah. To algata malam, da yake a gaba da shirin namu yanzu saura kamar minti 3 ne mu tattare. To in akwai waɗansu abubuwa da za a iya faɗa wanda suka shafi ko Abul Fadl Abbas ko kuma masu koyi da shi a zamanin nan namu, ko kuma buƙatar ire-irensu da sauransu da insha Allah sai kuma na khitamuhu misk.
To musamman dai a janibin koyi din.
Na'am. Na'am.
Saboda shi al'amarin magabata ko bayan Allah, ai ana karanta tarihin rayuwarsu ne don ai koyi.
Na'am. Gaskiya ne.
Alkur'ani ya zo da suratul Qasas, faqasusil qasasa, ku karanta kissoshi, umarni ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
An karanta kissa ana samun tadhakkur a cikin kissa.
Na'am.
Ba abin da yake da ya kyautu sama da mutum ya karanta tarihin magabata kuma ya koyi da su.
Na'am.
Abul Fadl Abbas abin da ya nuna gaba ɗaya shine sadaukarwa da fahimta A lokacin da ya dace, kamar yadda muke magana kan basira ɗin nan, da cewa ya tsaya a bayan gaskiya ko da zai rasa komai nasa.
Na'am. Allahu akbar.
Mu ma abin da ya fi cancanta gare mu a wannan duniyar, tsayawa kan gaskiya tare da masu gaskiya ko da me za mu rasa.
Na'am, tsayawa kyam. Allahu akbar.
Ballantana ma za faqada man wajadak, kamar yadda Imam Hussein alaihi salam yake faɗa haka.
Allahu akbar. Na'am, dhalladhi wajada man faqada, la ilaha illallah. Wato insha Allah ga wata mana za mu dan je hutu na ƙaramin lokaci, sannan in mun dawo sai mu buɗe layin waya ya zamanto masu mudakhala da masu kira su yi, masu da karanta sakonnin masu kallon mu. Insha Allah za mu dan je dan ƙaramin hutu. Bayan mun dawo kuma insha Allah za mu buɗe layin waya, sai ya zamanto masu kira za su iya yi, masu aiko da saƙonni da sauransu. Insha Allah ku biyo mu, kasance tare da mu insha Allah.
حبيتك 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 كل الحب يا عباس، حبيتك حبيتك وبكل معنى الإحساس، حبيتك حبيتك أكثر من كل الناس.